Na san zuciyarta cike take fal da fatan tsiya ga wannan auren namu, kuma babu abin da za ta gano ya faru face alkhairi.
Ba abin da zai faɗa in ba kame-kame ba.
Ke har kin yanke hukunci kenan?
Ai ko ni aka bai wa alƙalanci, zan yanke hukunci na cikin sauƙi.
A ina, ba za ki iya alƙalanci ba.
Amma kafin na faɗa muku me ta faɗa, ina so ku sani kan cewa Batula tana da saurayin da take matuƙar so. Ana haka sai ya samu scholarship na zuwa karatu ƙasar waje, Uganda. Shekara 5 zai yi a Uganda. So sai iyayenta suka ga cewa ba za su bar ta tsawon shekara 5 ba su yi mata aure ba.
Wannan labarin kirkirarre ne saboda ya raina muwa masu kallo hankali. Ban taɓa yin wani saurayi mai suna Auwalu ba. Ban taɓa yin wani saurayi da ya tafi karatu ba, balle na ce.
Juna soyayya, soyayya, masoya a riƙe soyayya, wanda ya so ka kaso shi ka nuna shi. Wata raya aure kaga soyayya ce, kun yarda da juna, kun ga soyayya ce, kun tantance, kun jajirce. Karki cuce shi, kar ka cuce ta, wanda ya ci amana, amana ta ci shi. Kotun soyayya.
Jama'a masu kallo tare da saurare, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan gagarumin shiri na Kotun Masoya. Shirin da yake kawo muku labaran soyayya wanda ya faru kai tsaye da taɓarɓarewar soyayya ko kuma saɓani a tsakanin masoya waɗanda ya faru a gaske. Wala Allah yaudara ce, cin amana ne, zalunci ne ko kuma dai wani abu makamantansu. Inda muke karɓar labaran kai tsaye daga wajen waɗanda abin ya faru da su. Wala Allah ruɗani ne ko kuma saɓani ne wanda ya faru a tsakanin wasu masoya inda suke neman a nemo bakin zare domin a warware. Kamar yadda muka sani, yaudara ko cin amana ba abu ne mai kyau ba. Wannan abubuwa abubuwa ne da suke taɓarɓara soyayya kuma suke lalata ta. Saboda haka yana da kyau mutane su ɗau darasi a duk wani abu da za su yi a rayuwa, su yi ƙoƙarin kamantawa, su kau da yaudara, su kau da zalunci ko kuma su kau da duk wani abu mai muni akan irin wannan, musamman akan abin da ya shafi soyayya. Yana da kyau mai shirin yin ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan da na lissafa ya kau da kai ga barin yin wannan, domin duk wanda aka yi wa, ko shi aka yi wa ko kuma wani za a yi wa, ba wanda zai ji daɗi. Saboda abin yakan kai ga wani lokacin ya kai ga zautuwa a ƙwaƙwalwa, har ma akan iya rasa rai. Allah ya samu dace. Idan ba ku manta ba, a makon da ya gabata mun kawo muku da hira da wata baiwa Allah mai suna Batula, wadda abubuwa suka faru tsakaninta da saurayinta wanda take so, inda take zarginsa akan ya ci amanarta, kuma kun ji da ta ba mu labarin. Na tabbata da yawa daga cikin ku kun gamsu kuma kun ji irin raɗaɗi ko kuma ƙuna da zafi da ta riska a cikin wannan soyayya ta ita da wannan bawan Allah Hafiz. Mun kuma shaida muku cewa za mu gayyato muku shi wannan bawan Allah Hafiz domin ya zo da kansa ya ba mu bayanai tiryan-tiryan akan irin abin da Batula ta faɗa ko kuma saɓanin haka. To a yanzu muna muku albishir da cewa mun ci sa'a domin mun kamo Hafiz ya zo wannan kotu inda zai ba mu bayanai dangane da abubuwan da Batula take kalubalantarsa a kai. Amma kafin mu gabatar, za mu waiwaya baya domin sake sanya muku muryar Batula don jin irin bayanan da ta gabatar, ku ƙara ji don ku yi alƙalanci kafin mu kai ga alƙalai. Batula, muna miki maraba da shigowa cikin wannan shiri na Kotun Soyayya. Muna mika godiya a gare ki da kika amince kika shigo cikin wannan shiri namu kai tsaye domin ki bada labarin ki da kanki.
Ina godiya.
Da farko za mu so ki gabatar da kanki.
Sunana Batula, ka riga da ka faɗa.
Eh, za ki faɗi sauran abubuwa, gari da sauransu.
A'a, ba na buƙatar a san inda nake. 'Yan uwanmu, 'yan makarantarmu sun san inda nake. To duk wanda bai sani ba, ba na buƙatar a sani.
Ba kya so a kai miki ziyara ne ko kuma ki samu sabon saurayi ta wannan hanyar?
In kuma na samu wani mayaudarin fa, ai kaga da matsala.
Na ɗauka dangane da abin da ya faru da ke yanzu kin sami experience, za ki iya gane mayaudari da zarar ya zo gurinki.
A tsammani na, Mayaudara suna da salo kala daban-daban. Idan ya zo min da salo kalan na waccan, zan iya gane shi. Amma idan ya zo da wani salo na daban, ba zan gane ba. Don haka ba zan sakankance ba, na je na faɗa wani halin tun ban warke daga wancan ba.
To amma idan kika toshe hanyoyin da za a iya samun ki, ta yaya kike ganin za ki iya samun wani saurayin da zai zo, musamman wanda zai zo da niyyar aure?
Allah ya san ta hanyar da zai kawo shi.
Na gane. To amma ko za ki ba mu labarin yadda abubuwa suka faru tsakaninki da wannan saurayi?
Eh, mun yi alkawarin aure da shi har ya tura gidanmu.
A'a, tun da farko nake so, yadda aka yi ku haɗu da kuma yadda soyayyar taku ta faru.
Ok. Farko dai shi malamin islamiyyar mu ne.
Ok, makocinku ne ma kenan?
Kusa da mu yake.
Har kika ba shi fawa haka? Unguwa ma idan zaki je sai kin tambaye shi?
A tunanina tunda muna son juna, aure zami. Yana da kyau duk inda zani ko me zan yi ya sani. In dinka neman izininsa tun yanzu.
Wato ki saba tun kafin a yi aure kenan.
A lokacin ina ɗaukan kaina mai aure. Ko da irin samarin nan suka min magana, bana ba su dama, bana kula su. Saboda ina tunanin cewa na tsayar da mijin aure.
Ai hakan shine daidai Batula, kin ga ke kin yi abin da ya dace kenan.
Ni kuma ba a min abin da ya dace ba ba.
Sorry.
It's okay. Aka kira ni, aka ce min Hafiz yana gyare-gyaren gida zai yi aure. Na yi farin ciki sosai. A tunanina gyare-gyaren aure na ne. Sai bayan kwanaki, ƙawata ta kira ni, wadda dama ta sani da shi. Take ce min, Batula, an kawo kuɗin aurenki shine ko ki faɗa min? Na ce mata kuɗin aure na kuma, wa ya gaya miki? Ta ce min an ce Hafiz ya kai kuɗin aure. Na ce kai, sai dai idan baki ji daidai ba. Ta ce min tabbas Hafiz ya kai kuɗin aure, sai dai idan baki ya kai mawa ba. Hankalina ya tashi sosai. Na ce ni Hafiz bai kawo kuɗin aure gidanmu ba. Nake ce ma ƙawata Maryam, don Allah za ki iya bincika min? Ki ji min gaskiyar labari? Ta ce min za ta bincika min don ta tabbatar.
Amma ke baki kira shi domin ki tabbatar ba?
Ba na so na kira shi da zargi mara makama. Na fi so na jira in samu tabbacin gaskiyar labari ko ƙarya. Kaga idan ba gaskiya ba ne kuma na kira shi na tambaye shi, na tashi a shashasha kenan.
Gaskiya ne, kina da lissafi ƙwarai.
Mara amfani ba?
Bai zama mara amfani ba don ki rasa wannan saurayin. Baki san wanda zaki samu ba zuwa gaba.
Haka ne.
Me ya faru zuwa gaba?
Misalin ƙarfe 10 na dare, ƙawata ta kira ni, take ce min na bincika labarin nan kuma na samu sahihin labari. An kai kuɗin auren Hafiz fan shekara. A lokacin na ji kaina yana juyawa da wata gagarumin faɗuwar gaba har sai da na dafa ƙirjina. Na ce mata, don Allah kada ki min wasa. Kin san komai zai iya faruwa da ni. Ta ce min akan wannan ɗan iskan za ki bar wani abu ya faru da ke? A tunanina dukkan mutumin da ya yaudare ka ya ci amanarka, bai kamata ko hawaye ka zubar a kansa ba. Kin ga ba zan miki wasa da irin wannan ba. An kai kuɗinsa, kawai ki jira Allah ya kawo miki wani. Ta kashe wayarta. Na shiga cikin wani yanayi wanda ban san ya zan bayyana maka shi ba. A daren nan na kira wayan Hafiz aƙalla ya kai sau 100, amma wayarsa a kashe. In taƙaice maka, a wannan daren ban yi barci ba, sai wajejen asuba bacci ya ɗauke ni. Normally idan na kwanta bacci sai an tashe ni, amma a wannan ranar wani mugun mafarki ne ya tashe ni.
To, wanda irin mafarki ne haka shi kuma?
Mafarki ne na mutu.
Mutuwa?
Ƙwarai kuwa.
Wai gani nan za a tafi a birne ni, kuma har da ni a cikin 'yan kallo.
Sha'anin mafarki kenan. Lallai wannan lamari ya taɓa ki.
Ina farkawa, wayarsa na lalaba, kuma na ci sa'a ta shiga. Na samu kafin ya ɗaga na danne masifan da yake cina. Yana ɗagawa na ce, "Ango." Ya ce, "Ango kuma?" Na ce, "Eh, na ji labarin cewa an kai kuɗin aurenka, kuma labari ne da na tabbatar da haka." Ya ce min, "Wa ya faɗa miki haka? Ni ban san da wannan labarin ba." Na ce mai, "Baka sani ba? An kai kuɗin aurenka gidan wata ba ni ba." Ya ce min shi san bai san da wannan labarin ba, Allah ya kashe shi bai san da wannan labarin ba. Ya ce, "Wa ya faɗa min?" Na ce, "Shikenan, tunda baka sani ba." Muka ɗan yi fira, sannan muka kashe waya. A nan kaina ya kulle, saboda gashi ƙawata ta tabbatar min. Shi kuma gashi ya yi rantsuwa da duk wani mai tsoron Allah ba zai yi ta ba in dai akan gaskiya yake.
Labarin Batula kenan da kuma yadda saurayinta Hafiz ya yaudare ta, inda ya zagaye je aure a daidai lokacin da ta sakankance cewar ita ba ta da wani miji face shi. Idan har ta tabbata yayi wannan cin amana, to lallai wannan kololuwar zalunci ne. Kuma mummunan halayya ce ka sa mutum ya sakankance ya tsara rayuwarsa da kai, kai kuma a ɓangaren ka ba haka take ba. Inda wata rana kawai zai neme ka ya rasa, lallai wannan ba ƙaramin zalunci ba ne. Amma ba wai ina hukunta Hafiz ba ne, za mu nemi Hafiz domin ya shigo cikin wannan shiri, shi ma ya ba mu nasa labarin, inda za mu daidaita mu ji ta yadda za a samar da hukunci. Ba wai ina hukunta Hafiz ba ne, domin wannan kotu za ta kira Hafiz ya zo ya ba da nasa labarin don a ji ko zai iya kare kansa. Batula, za mu gayyato Hafiz domin ya zo wannan shiri, shi ma ya ba mu nasa labarin. Wataƙila akwai laifuffukan da suka yi wanda baki bayyana mana ba, shi idan ya zo za mu ji.
Wallahi ku gayyato shi, in dai ba ƙarya zai ba, ba zai faɗa laifina ba.
Kina da tabbaci akan haka?
Ƙwarai kuwa, saboda na sakankance shi zan aura. Na bisa sau da ƙafa, ta yaya za a yi na masa wani laifi?
To shikenan, za mu jira mu ji me zai ce idan ya zo. To masu kallon mu, ina fatan kuna biye da mu a cikin wannan shiri na labarin Batula, kuma ina fatan ku kanku kun yi nazari a cikin shi kansa labarin. Muna kuma fatan za ku biyo mu a sati mai zuwa domin ganin ko mun ci sa'ar samun Hafiz a cikin wannan shiri. Sannan muna fatan za ku bi mu a shafukan sada zumunta domin tofa albarkacin bakunanku. Ku kuma baiwa Batula shawara dangane da halin da ta tsinci kanta a ciki. To Batula, yanzu menene lissafinki na gaba?
Ba ni da wani lissafi, saboda duk na sare. Kuma ba na tunanin faɗawa wata soyayya.
Anya hakan ya dace kuwa? Ba kya ganin ba duka aka taru aka zama ɗaya ba?
Haka ne. Na jijjiga sosai. Idan ta zo da tsautsayi aka min haka a karo na biyu, mutuwa zan yi.
Allah ma ya kiyaye. Amma wani irin shawarwari aka baki daga gurin 'yan uwanki da sauran abokan arziki?
An bani shawarwari daban-daban. Ba wace irin na fi jin haushinta irin cewa, "Batula, ki cire shi a zuciyanki, ki manta da shi." To a tunanina, in dai har soyayyar da gaske ne, lokaci ɗaya yaya za a yi in iya cire shi a cikin zuciyana? Haka nake gani abun kaman ba zai yiwu ba. Amma yanzu cikin ikon Allah, gashi nan komai ya wuce kamar ba a yi ba. Sai dai zafin abin da nake ji.
Ƙara a kotu ko a police station?
Ban bincika ba, saboda ni na san ba zan yi ƙararsa a ko'ina ba, sai a wajen Allah.
Na gane.
Shawarwarin da aka bani lokacin su na fi tsana.
To, waɗanne irin shawarwari ne haka?
Kamar ki manta da shi, ki cire shi a rayuwarki, ki yi harkar gabanki. Mutane ba su sanya lamarin yake ba. Sun ɗauka kamar yadda idan ka sa riga ta yi datti za ka iya cirewa ka sa wata. Mutane sun ɗauki abin da matuƙar sauƙi.
Wato dai cire masoyi daga rai ba shi da sauƙi kenan ko da ya yaudare ka?
Wallahi bayi da sauƙi. Za ka tsinci kanka kana tunanin menene zai dawo maka da shi.
Ke ma kin yi fatan hakan kenan?
A lokacin ba, babu abin da ban yi burinsa ba, har mutuwar yarinya.
Subhanallah. Wato kin yi burin ta mutu domin ya dawo gare ki?
Na yi wallahi, sai dai Allah ya yafe min. Amma yanzu abin ya ragu.
Ya ragu? Ba ya ƙare ba?
Son ya ƙare, amma fatan tsiya da na ƙunshi a raina ya ragu. Dan shi kansa na yi fatan ya mutu, na yi fatan su kasa haihuwa, na yi fatan dama a ce gidan ya kama da gobara, dukansu su mutu.
Subhanallah.
Amma daga baya sai na ga ita yarinyar ba ta da laifi, ba ta min komai ba. Kamata yi na takaita fatan tsiya a gare shi kawai. Na yi fatan ya faɗi ya karye, ko ya rasa aikinsa, ko ya samu wata larura, kai masifu dai kala-kala.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To kun ji fa mayaudara, kun ji irin abin da yake faruwa. Za ka yaudari yarinya ka ware, ita kuma ta bi ka da fatan tsiya. Allah kuma ya ce yana amsar addu'ar duk wanda aka zalunta. To kun ga dai irin munanan addu'o'in da waɗanda aka zalunta suke yi, kuma lallai Allah yana amsa. Allah ya sa mu dace. Ina jin ki, Batula.
Haka ne na fita batunsa gaba ɗaya.
To Allah ya miki zaɓi da abin da ya fi alkhairi.
Amin.
Mun sharing wannan labari naki ga wani jarumin masana'antar shirya fina-finan Hausa ta Kannywood domin ya baki shawarwari. Kuma ga shawarar da ya baki.
To Batula, na ji abin da ya faru da ki, tabbas ba abu ne mai daɗi ba. Amma ki sani ita soyayya dama a ɗayan biyu take, ko dai a kai ga gaci ko kuma ta lalace a hanya. Ina so ki sa a ranki cewa addu'o'in da ke da iyayenki kuke yi na fatan ki samu miji na gari su ne suka yi tasiri. Wataƙila shi ba nagari ba ne, shi yasa Allah ya raba ki da shi. Idan kin lura irin abubuwan da ya aikata miki, ai ba irin wanda mutum nagari zai yi ba ne. Don haka ki ci gaba da yin addu'ar samun miji nagari, ki jira ki ga yadda Allah zai kawo miki ɗauki. Ina miki fatan alkhairi.
To Batula, kin dai ji shawarar da jarumin fina-finan Hausa na Kannywood ya bayar.
Na ji shawarar shi kuma na ji daɗi sosai. Na gode.
Muna godiya ƙwarai da kika shigo cikin wannan shiri namu domin mu tattauna da ki.
Ni ma na gode.
To masu kallon mu, sai mun haɗu a mako mai zuwa a cikin wani sabon shirin. Da wannan nake cewa mu kwana lafiya. To a yanzu bari mu gayyato shi Malam Hafiz domin ya zo ya yi mana bayani kai tsaye akan irin abubuwan da wannan baiwa Allah ta faɗa a kansa, domin mu ji ta bakinsa me zai faɗa domin ya kare kansa.
Alaikum. Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Malam Hafiz, barka da zuwa.
Yawwa.
Ni da 'yan kallo da sauran masu kallon mu a gida mune maka maraba.
Yawwa.
Muna fatan ka zo cikin ƙoshin lafiya.
Alhamdulillah.
Ban sani ba, saɓanin Batula, ko kai zaka ba mu takaitaccen tarihinka, ma'ana unguwa da sauran abubuwa makamantan haka?
To, da farko dai sunana Hafiz Abubakar Sale daga unguwar Durumin Iya.
To Malam Hafiz, mun kunna maka hirar da muka yi da Batula, ka kuma ji duk irin abubuwan da ta faɗa a kanka.
Eh, na ji tun kafin ku nuna min ma an faɗa min.
Oh, an gaya maka dama?
Eh, an gaya min.
Amma waye ya gaya maka?
Wani abokina ne da ya kalli shirin kuma ya gaya min lokacin da ake maimaici, na datsi lokacin na kalla da kaina.
To amma ta ya ka san kai Hafizin ake nufi? Dama akwai tambarin yaudara ne a tare da kai?
Ni ba mayaudari ba ne, shi ya san komai tsakanina da Batula. Shi ya sa ya gaya min kuma na kalla.
To ya ka ji da irin abubuwan da ita Batula ta faɗa a kanka?
Eh, na ji duk abubuwan da ta faɗa. Kuma kamar yadda ta faɗa, zuciyarta na san cike take fal da fatan tsiya ga wannan auren namu, kuma babu abin da za ta gano na san sai alkhairi.
To baka damu ba kenan?
Ban damu ba, saboda duk abubuwan da ta faɗa ta faɗe su ne sakamakon bata san akwai wasu sirrika da bata sani ba.
Sirrika kamar yaya kenan?
Idan lokaci ya yi za ka ji.
Oh, ni ma na jira kenan?
Eh.
To amma ka san ni zan iya jira, sai dai su masu kallo na nan da na gida ba lallai su iya dako ba. Sai dai kafin mu kai ga nan akwai saƙonni tili da aka turo daga gurin su masu kallo wanda zan karanta maka su ɗaya bayan ɗaya sai ka ji da kuma irin abin da suka zarta a kanka.
To, ina jin ka.
To akwai sako na farko da muka samu daga Ahmad Sambo daga jihar Gombe, wanda ya ce daga jin Hafiz dama sunan mayaudara ne, abinda ka yi mata sai Allah ya yi maka. Subhanallah. Sai kuma Khadija daga Mandan jihar Kaduna, ita kuma ta ce ai dama namiji ba dan goyo bane. Kaji dai irin tambarin nan da mata suke faɗa akan maza ko da yaushe. Tana ba wa mata shawara akan su koma su yi screening akan samarinsu tun ba a kai ga irin wannan fage ba. Wato dai hatta ma lamba ita ma. Kai kuma Hafiz, Allah ya maka abin da ka yi wa Batula, a cewar ita Khadija Mando. Sai kuma mawaƙi Bizibel daga jihar Sokoto, wanda ya ce suna jiran su ji ta bakin Hafiz kafin su yanke hukunci. Kaga shi wannan za a iya cewa ya kamanta. Sannan akwai Amal daga Misau ta jihar Bauchi, wadda ta ce Batula ta yi kuskure, ai ba a saurayi guda ɗaya. Mata ku daina sakankancewa da saurayi guda ɗaya in ba an ɗaura aure ba, in ba haka ba ku yi ta gamuwa da irin Hafiz. To ka ji fa Hafiz, wato dai duk mayaudari kamar Hafiz ne kenan.
Ni ba mayaudari ba ne. Idan lokaci ya yi za su sani, za kuma su gane.
To kafin mu kai nan, me za ka ce dangane da tarin waɗannan saƙonni da su masu kallo da saurare suka aiko a kanka? Wanda wasu mun faɗa, wasu kuma saboda yanayi za mu baka dama ka amsa irin tambayoyin da suka yi.
Eh, zahirin gaskiya babu abin da zan ci, amma zan yi magana guda ɗaya akan wannan ɗan Sokoto da kai magana.
Visible kenan.
Kwarai kuwa, na ga maganganun nashi, shi akwai hankali saboda ya ce ba zai yanke hukunci ba har sai ya ji daga gare ni.
To amma idan ya ji ta bakin naka kuma bai gamsu ba har ta kai ga ya yi ƙoƙarin sambaɗo wata waƙa makamancin irin wannan akan kafa?
Haka ba za ta faru ba.
To shikenan, idan ka shirya za mu shiga kotu, ga ka ga Batula ga kuma alƙalai.
A shirye nake.
To jama'a, kun ji daga bakin Hafiz, kuma dama tun farko kun ji abin da Batula ta faɗa. Kafin mu tafi ga alƙalai za mu je hutun rabin lokaci, da zarar mun dawo za mu ɗora.
Kotun soyayya, soyayya.
Kamar yadda kowa ya sani, yaudara, cin amana duk ba abu ne mai kyau a cikin soyayya ba. Kuma kowa ya sani so fari ne tas, ba shi da sofa ne ko kaɗan. Don haka duk wani abin da ka gani a cikin soyayya fari ne, idan kuwa ka ga baƙi to son zuciya ne ya shigo da shi. Kuma ba abu ne mai kyau ba, domin kuwa kowa ba zai so ganin haka ba. Saboda haka yana da kyau kowa ya sani shi so ko kuma soyayya wani abu ne babba wanda yake kai al'umma ga gaci.
A akasarar lokuta idan aka yi maganar so, maganar so ba wai ta tsaya akan saurayi da budurwa ba kawai. Abin da ake nufi da maganar so tana nufin hadda ma'aurata a ciki. Kuma shi babban lamari na so, kuma abin da yake kimanta so, sannan yake ba so gudunmawa da daraja, na farko ya zama akwai kulawa, sannan na biyu akwai girmama juna, sannan na uku akwai ba wa juna haƙƙi. To wannan shi ne so ike tabbata, sannan a jima ana yi. Sannan ku sani cewa soyayya fa ba ta tsufa, domin in har ana ba juna wannan ƙa'idar, to ku tabbatar cewa soyayyar ita ce take kaiwa har zuwa ga saduwa da Ubangiji Subhanahu wa ta'ala. Wannan ita ce shawarata.
Yana da kyau dukkanin masoya, in abu ya faru da ɗaya daga cikinsu, to ya kasance ya shafi ɗayan ne. Abin da ya taɓa wato ido ya taɓa hanci. Saboda haka masoya kar su ga 'yan uwansu a cikin wani yanayi na hali su ce za su guje shi, su juya mai baya. Wannan ba abu ne mai kyau. Sannan abu na gaba yaudara, abu na gaba yaudara, cin amana, zalunci shi ne muke so mu kawar a cikin wannan kotun tamu, kotun soyayya mai albarka da muke ciki. Saboda haka a ƙarshe nake ba masoya shawara da su kimanta juna, kuma su ringa son juna, kuma su ringa taimakon juna a duk abin da suka samu kawunansu.
Wannan shine abu na ƙarshe da zan yi bayani a wannan kotu tamu ta kotun masoya mai albarka.
Kotun soyayya, soyayya.
Kafin alƙalai su shigo, bari in ji kalami ɗaya zuwa biyu daga bakin Hafiz da kuma Batula, haɗuwarsu ta farko bayan tsawon lokaci da suka yi ba su haɗu ba. Batula, zan so in ji tsawon wani lokaci kika shafe kafin ki haɗu da Hafiz a yau.
Wallahi ban sani ba. Ba na irgawa.
To, Hafiz, kaji.
To, ni ma kaina gaskiya ba ƙirgawa nake ba, amma tun aure na ne, su kuma kwanakin aure na ƙirga su nake. Yau wata 7 da sati 1 ke.
Wata 7 da sati 1 kenan ba ku ga juna ba?
Wataƙila auren nasa ya sa mai wa'adi ne, shi yasa yake ƙirga kwanakin auren nasa.
Me yake nufi da ya sa auren wa'adi?
A sani na, dukkan abin da aka yi shi a ƙarshen rayuwa, to ba za a tsaya ana ƙirga kwanakinsa ba.
To na gane. Hafiz, ka ji fa?
Eh, na ji. Kamar yadda ta faɗa a maganganun da ta yi, na san zuciyarta cike take fal da fatan tsiya ga wannan auren namu, kuma babu abin da za ta gano ya faru face alkhairi.
Sai ka shuka alkhairi ne sannan za ka girba.
Na lura dai 'yan kallo suna ta shiga cikin sabgan nan, kuma da yawa daga cikinsu sun fi karkata ga batun da Batula ta bayar. Zai fi kyau a ce kun ɗan tsahirta tukunna an ji ga shi Hafiz, in ya so daga bisani sai ku yanke hukunci kusan matakin da za ku ɗauka. Ko akwai wani mai magana a cikinku? To ga wata can, bismillah.
Assalamu alaikum. Ba abin da zai faɗa in ba kame-kame ba.
Ke har kin yanke hukunci kenan?
Ai ko ni aka bai wa alƙalanci zan yanke hukunci ne cikin sauƙi.
A ina, ba za ki yi alƙalanci ba, saboda kin saurari ɓangare ɗaya ne kawai.
Ya faru a kaina irin wannan.
Ya faru a kanki?
Ƙwarai ma kuwa.
To yaushe za ki zo ki ba mu naki labarin?
Dan na faɗa ba zai muku daɗi ba. Saboda na ji labarin Batula kuma ya yi kama da irin nawa, shi yasa ni ma na zo.
Shi yasa ke tunanin Hafiz ba zai iya kare kansa ba kenan?
Tabbas ba zai iya ba.
A saboda naki bai yi miki daɗi ba, shi ne ke tunanin shi ma wannan nasan ba zai yi daɗi ba?
Shi ma ai gashi nan zai iya kare kanshi.
To za mu gani ai.
To wai ta yaya ma mutum zai ɗauki soyayyarsa kacokan ya miƙa miki, ko kuma ki ɗauki soyayya ki kacokan ki miƙa wa wani namiji, amma daga baya sai ki zage ko ka zage, ka je ka ƙulla shari, ka ƙulla yaudara, ka ƙulla cin amana ko kuma wani abu makamancin haka? Wannan abu ba shi da kyau. Dan Allah dan Annabi, duk mai burin aikata irin wannan abun ya yi ƙoƙari ya kau da kansa daga barin wannan, ko dan ya samu ya tsira daga soyayyar da yake kullawa da kuma samun daraja ga ita wadda yake so ko kuma daraja ga shi wanda take so din. Kar ku manta, masu son bibiyar mu a cikin wannan shiri ta wajen kawo mana ƙara akan wata soyayya da ta samu tasgaro, za su iya bin mu a shafukan sada zumunta, Twitter, Facebook, Instagram, har ma da TikTok da dai sauran kafafen sada zumunta. Sai ku biyo mu.
Hafiz, Za mu baka minti 10 ka yi bayani akan maganan da ta faɗa.
Ya mai shari'a. Ya mai shari'a, minti 10 ya yi min yawa, minti 5 ma ya ishe ni.
To bismillah.
Mafi yawan, na ji duk abin da ta faɗa. Mafi yawan duk abubuwan da ta faɗa gaskiya ne. Sai dai inda ta yi kuskure shine tsammanin da take yaudarar ta ne niyyata. Ma'ana ba ni da niyyar aurenta yayin da muke soyayya. Idan wannan shine abin da ta riƙa, to tabbas ba haka ba ne. Na so Batula kafin mu fara soyayya, sanda nake mata shine ya bani dama har na nemi soyayya a gare ta kuma ta bani. Sanda nake mata na gaskiya ne, aurenta kuma shine burina. Komai ya ruguje ne biyo bayan da na ji wani maganganu da ita Batula ta yi. Amma kafin na faɗa muku me ta faɗa, ina so ku sani kan cewa Batula tana da saurayin da take matuƙar so. Ana haka sai ya samu scholarship na zuwa karatu ƙasar waje Uganda. Shekara 5 zai yi a Uganda. So sai iyayenta suka ga cewa ba za su bar ta tsawon shekara 5 ba su yi mata aure ba. Wataƙila shi ne dalilin da ya sa har na samu karɓuwa a gurinta.
Domin cewa ita babu wanda take so idan ba wannan yaron ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Sai na ce okay, ashe ni an aje ni ne matsayin second choice. Yadda na shirya na kankance da wani al'amari zai zaburo da Auwalu, za ta koma gare shi ne ni ta ƙyale.
Kana so ka ce min wannan dalilin shi yasa za ka bar Batula kwata-kwata?
Shi ne ya mai shari'a, kuma ni a gurina wannan ya isa dalili.
Wato kai ka ce wannan dalilan sun kai dalili a wajenka, amma baka tunanin idan kai ne aka yi wa haka me za ka ce? Kana nufin yayi kenan?
Kwarai ko ya mai shari'a, ya yi daidai.
Hafiz, kai faɗa zu kake gaya mana a wannan kotu mai albarka ta masoya cewar wannan bawan Allah mai suna Awalu ya yi tafiya zuwa karatu Uganda. Ai akwai yiwuwar ma ba zai dawo ba. Kuma har shekara 5 kai magana.
To ya mai shari'a, ni dai na yi wannan abin da na yi ne ba don shi ba, don ita na yi. Na saka mata abin da idan ta samu dama shi za ta saka min da shi.
To Batula, kin ji abin da ya ce. Wani ƙarin bayani ne za ki zo da shi?
Wannan labarin ƙirƙirarre ne saboda ya raina mawa masu kallo hankali. Ban taɓa yin wani saurayi mai suna Auwalu ba. Ban taɓa yin wani saurayi da ya tafi karatu ba, balle na ce.
Ba zan damu ba don kin ƙaryata ni a nan gurin.
Ba a tambaye ka ba Hafiz, ka bari har sai an tambaye ka.
Sorry ya mai shari'a.
Kai Hafiz, a ina ne ka samu wannan labarin?
Ya mai shari'a, na samu wannan labarin ne ta hanyar ƙawarta. Babbar ƙawarta wadda na san ba za ta taɓa yi mata ƙarya ba.
Menene sunan ƙawar tata?
Sunanta Nadiya.
Ke kina da wata ƙawa mai suna Nadiya?
Eh ranka ya daɗe, ina da ita. Amma ba zai yiwu a ce Nadiya ta faɗa mai maganan da babu ba. Ba zai yiwu ta ƙirƙira labari ta faɗa mai shi ba.
Kina da lambar ita Nadiya ɗin?
Ina da lambanta.
Za ki iya kira mana ita Nadiyar ki sa mana a hands free?
To masu kallo, kuna dai ganin yadda take wakana tsakanin Batula da kuma Hafiz, inda shari'a ta ɗau zafi a wannan kotu mai albarka. To amma ya kuke kallon al'amarin? Sannan kuma wani irin hukunci kuke saƙa a ranku za ku zartas? Shin kun yarda da batun da Hafiz ya yi tun da farko? Amma ga Nadiya nan za a sa mana ita don mu ji daga bakinta domin ta warware.
Yallaɓai, na kira wayan ta kashe.
Akwai yiwuwar tana sauraron mu, tana kallon mu kai tsaye. Shi sa ta ƙi ɗaga wayarki don saboda ta san maganar da take yi ba gaskiya ba ne.
Yallaɓai, ka yarda da maganar da ya faɗa maka kenan?
Zai yiwu. Duk da haka Hafiz, wannan ba uzuri ba ne da zai sa ka rabu da Batula. Za ka iya ci gaba da binciken gaskiyar lamari har ka gano gaskiyar lamari a wannan al'amari.
Don Allah ka daina cewa ta gaya masa. Wallahi babu abin da aka gaya masa. Kawai ya ƙirƙira labarin nan ne.
To ta yaya zan ƙirƙiri labari? Da haka in ƙi zuwa mana. Wannan kotun fa ba kotu ce ta ɗaura mutane ba. Ballantana ki ce za a je a kamo ni.
Amma ai duniya za ta san cewa kai maci amana ne.
Ta yaya za ta san ni maci amana ne idan bacin na zo nan ɗin? Na yarda da kaina ne shi yasa na zo nan gurin.
Oda, oda, ai shiru.
Ka zo ne a tunaninka za ka iya yaudarar mutane. Ka yaudari mutane don kar su ɗauke ka a mutumin banza. Ka sani idan ka yaudare su ba za ka yaudari Allah ba.
Ke kike ƙoƙarin acting mai gaskiya? Saboda ke baki san abin da kika faɗa na sani ba. Da na tsaya da shi kenan kin yaudare ni ɗin. Babu inda za a ganki ballantana a titsiye ki. Kina can gidan mijinki.
Allah ya kiyaye. Ba ni da niyyar ha'inci a cikin zuciyata. Da a ce ba na son ka tun farko da ba zan baka dama ba. Saboda ni daga gidan tarbiyya nake kuma iyayena manyan mutane ne.
Kina nufin ni ba ɗan gidan manyan mutane ba ne? Kada ki nemi kuma ki gaya min magana.
Ka turo gidanmu. Idan iyayenka manyan mutane ne, Me yasa ka turo su gidanmu suka zo, kuma sannan ka sake tura su wani gidan su je? Kuma ya za a yi su yarda da ƙaryaryakin da ka faɗa musu?
Kotun soyayya, soyayya.
Kamar yadda kowa ya sani, yaudara, cin amana duk ba abu ne mai kyau a cikin soyayya ba. Kuma kowa ya sani so fari ne tas, ba shi da sofa ne ko kaɗan. Don haka duk wani abin da ka gani a cikin soyayya fari ne. Idan kuwa ka ga baƙi, to son zuciya ne ya shigo da shi. Kuma ba abu ne mai kyau ba, domin kuwa kowa ba zai so ganin haka ba. Saboda haka yana da kyau kowa ya sani shi so ko kuma soyayya wani abu ne babba wanda yake kai al'umma ga gaci.
A akasarar lokuta idan aka yi maganar so, maganar so ba wai ta tsaya akan saurayi da budurwa ba kawai. Abin da ake nufi da maganar so tana nufin hadda ma'aurata a ciki. Kuma shi babban lamari na so, kuma abin da yake kimanta so, sannan yake ba so gudunmawa da daraja, na farko ya zama akwai kulawa, sannan na biyu akwai girmama juna, sannan na uku akwai ba wa juna haƙƙi. To wannan shi ne so ike tabbata, sannan a jima ana yi. Sannan ku sani cewa soyayya fa ba ta tsufa, domin in har ana ba juna wannan ƙa'idar, to ku tabbatar cewa soyayyar ita ce take kaiwa har zuwa ga saduwa da Ubangiji Subhanahu wa ta'ala. Wannan ita ce shawarata.
Yana da kyau dukkanin masoya, in abu ya faru da ɗaya daga cikinsu, to ya kasance ya shafi ɗayan ne. Abin da ya taɓa wato ido ya taɓa hanci. Saboda haka masoya kar su ga 'yan uwansu a cikin wani yanayi na hali su ce za su guje shi, su juya mai baya. Wannan ba abu ne mai kyau. Sannan abu na gaba yaudara, abu na gaba yaudara, cin amana, zalunci shi ne muke so mu kawar a cikin wannan kotun tamu, kotun soyayya mai albarka da muke ciki. Saboda haka a ƙarshe nake ba masoya shawara da su kimanta juna, kuma su ringa son juna, kuma su ringa taimakon juna a duk abin da suka samu kawunansu. Wannan shine abu na ƙarshe da zan yi bayani a wannan kotu tamu ta kotun masoya mai albarka.
Kotun soyayya, soyayya.
To jama'a, barkanmu da dawowa. An je hutun takaitaccen lokaci, an sha ruwa, an samu nutsuwa, an haƙurƙurtar da wanda ya kamata a haƙurƙurtar. Kuma a lokacin da ake wannan hutu an sami kira daga gurin yayar Nadiya, ƙawar Batula, wadda Batula ta kira ta a waya domin ta ba da amsa ko kuma shaida akan abin da Hafiz ya faɗa. Kuma ita wannan yaya ta Nadiya ta shaida wa kotu cewa, ko kuma ta shaida wa Batula cewa tana zargin ƙanwata da aikata wannan mugun al'amari na shaida wa Hafiz abin da ba shine a tsakanin Batula da kuma Hafiz ɗin ba. To amma dai zan koma ga alƙalai domin su duba wannan batu su kuma yanke abin da za su zartar.
Batula, bayan kin amsa wayar, kin yarda cewa Nadiya ita ce ta faɗi wannan maganar?
Amma abin ya matuƙar bani mamaki, ya ɗaure min kai. Me dalilinta?
To, akwai ƙawaye, natural ƙawaye, 'yan baƙin ciki, waɗanda suke so su shiga cikin soyayya, ingantacce soyayya, su kassara wannan soyayyar. Hatta ma idan za su iya samun shi saurayin naki su yi masa magana ya dawo wajensu, yi za su yi. Kina sane da wannan? To, wannan kotun dai ta saurari dukkan bayanai na kowane sashi, kuma yanzu za ta yanke hukunci.
To jama'a, an zo wajen. Kamar yadda kuka sani, yadda ake yanke hukunci a wannan kotu shine akan ba wa waɗannan alƙalai dama su uku domin su yanke hukuncin. Abinda alƙalai biyu suka zartar shi ake ba da wato rashin nasara ga wanda ake zargi ko kuma ake tuhuma. Saboda haka yanzu za mu sake koma ga waɗannan alƙalai Domin mu ji irin hukuncin da za su yanke akan Batula da kuma Hafiz.
Hafiz ya ji labari daga ƙawarta, ya kuma yarda cewa ta faɗi hakan. Ba abu ba ne mai daɗi a ranka ka ji cewa budurwarka ta ajiye wani wanda ko da yaushe in ya dawo to shi take sauraro. Wannan kuma shi ya sa Hafiz ya yanke hukuncin da ya yanke a yanzu. Amma yadda Hafiz ya ɗau wannan hukuncin, a gaskiya akwai zalunci a cikin wannan abin da ya yi. Kamata ya yi Hafiz ya zo ya same ta ya ce ga abin da ƙawarki ta faɗa mu. To don haka tun da ni ne na biyu a wajenki, to daga yanzu na janye. Ya kamata Hafiz ya sanar da Batula wannan batun ko da kuwa a saƙo ne. Da Hafiz ya yi haka, da tuntuni an tutsiye Nadiya munafuka ta faɗi gaskiya. Amma Hafiz sai ya bar komai a ransa, sai ya ci gaba da bin Batula a haka yayin da yake ta jiran ranar aurensa. Wannan ko ya tabbata zalunci. Saboda haka hukunci shine Hafiz ya yaudari Batula kuma ya ci amanarta.
A mai shari'a, Allah subhanahu wa ta'ala ya yi bayani a cikin Alkur'ani mai girma inda yake cewa bismillah rahmanir rahim, duk mutumin da ya zo muku da labari to kar ku yanke hukunci sai kun bincika kun ji gaskiyar wannan lamari. Saboda haka ina bayan wanda ya kasance mai gaskiya.
To alhamdulillahi, ni ma dai akan wannan hukuncin nake. Domin bayan da za a yi idan soyayya ta gaske ce, daga kan ɗan jin magana sai ka guji wannan masoyi ba tare da ka tsaya ka tattauna matsalarka da shi ba. Don haka ni ban yadda wannan ne kaɗai ya sa Hafizu ya raba da Batula ba. Magana ta gaskiya kenan na faɗa. Dama ya ƙudiri hakan, sannan kawai ya samu wannan damar ya riƙe a matsayin dalili. To a dalilin nan mu alƙalai mu uku mun baiwa Hafiz rashin gaskiya. Kotun soyayya ta tabbatar da laifin yaudara akan Hafiz, ta kuma yanke hukuncin saka hotonsa a duk shafukan sada zumunta na kotun soyayya da inkiyar mayaudari. Kuma kullum kafin mu fara wannan shirin nan na kotun masoya sai mun saka hotonka a cikin akwatin talabijin domin mu nuna matsayinka na kai mayaudari ne. Dama kafin ka shiga wannan kotun da akwai takarda wanda aka baka ka saka hannu da cewa ka yarda da duk wani hukuncin da kotun nan za ta ɗauka. Saboda haka Hafizu, wannan shine hukuncinka.
Ki yi haƙuri Batula. Na yi nadamar abin da ya faru. Ki yi haƙuri ki yafe mu. Daga wannan karan ba zan ƙara amfani da maganar wani saɓanin wanda muke tare da shi ba.
Na yafe maka Hafiz. Allah Ubangiji ya yafe mana gaba ɗaya.
Na gode.
To masha Allah, masu kallo na nan da na gida, kun ga yadda lamura suka kasance. An fafata a wannan shari'a ta Batula da kuma Hafiz, inda kuka ji tiryan-tiryan bayanan da Batula ta yi a shari'a, wato a bayaninta na farko, tare da wanda Hafiz ya zo ya dora a gaban waɗannan masu girma masu shari'a. Wannan muna fatan zai zama darasi ga sauran masoya waɗanda suke yanke hukunci ba tare da sun tuntuɓi abin da yake na gaskiya a gurin waɗanda suka ba su wani labari da suke da tantama a kansa akan masoyansu ba. Kuma kamar kullum dai, sunana Awal Mahmud Abubakar, ni ne mai masaukin baki a wannan kotu mai albarka. Nake fatan za ku ci gaba da kasancewa da mu a kowane mako. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Soyayya, soyayya, tausaya ma juna. Soyayya, soyayya.
Masoya, a riƙe soyayya, wanda ya so ka kaso shi ka nuna shi. Wata rana aure, kaga soyayya ce, kun yarda da juna, kun ga soyayya ce, kun tantance, kun jajirce. Karki cuce shi, kar ka cuce ta, wanda ya ci amana, amana ta ci shi. Kotun soyayya, soyayya, kotun soyayya.